Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 19 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya. Akwai bayanai ƙwarai da gaske. An kammala gasar cin kofin nahiyar Afirka, an duke ƙasar Morocco. Mun ji daɗi. Ba za ma mu ɓoye jin daɗin mu ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Kwarai ku da gaske, lissafin ya tafi yadda muke so a wannan kara, duk da alƙalin wasa ya so kai mu Ibadan. Amma dai lissafin ya yi kyau ƙwarai da gaske a wannan kara tsakanin Senegal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco. Ka san shi ƙwallo hatsari da shi. Ka gane ai, da aka tashi a wasan kawai da na ga yadda suke kuka, na ce Allah sarki, Allah bai mu ne za mu zo nan mu kuka ba. Yau mu an cire mu tun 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 mun tai gida, ba wani maganar buga hankali ma da 'yan wasan mu ko magoya ba mu za su je su kuka a gaban duniya. Sai ga 'yan Morocco kawai suna zub da hawaye, na ce to ai dama shi namun mugunta in ka gina to ka gina shi daidai ƙaurin ka, in ba haka ba za ka faɗa, in ka faɗa kuma ya ne abin zai kasance. Sun faɗa ramin muguntar da suka gina, kuma gashi yanzu ƙasar Senegal ta samu nasarar lashe wannan gasa. Za mu ɗan yi shawagi a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka dole saboda mun samu abin da muke so ai. Mun samu ƙwarai da gaske. Kafin mu dawo ƙwarai da gaske mu dangana birnin Barcelona, dan Barcelona lissafi ya rincaɓe mata ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ta yi abin mamaki inda ta shammaci Barcelona ta kuma samu nasarar doke Barcelona da ci 2-1 a wannan wasa da suka fafata, ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga wannan kara har da kalaman Hansi Flick tare da tattauna da ake ta yi da kuma sukar alƙalin wasa Gil Manzano, wanda shine alƙalanci wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Sociedad a filin wasa na ƙungiyar ta Real Sociedad, ko shakka babu. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanan kafin kuma mu yi waiwaye a dan tafiya. Yau dan ka san shi waiwaye a dan tafiya daɗi gare shi. Kwarai ku da gaske, babu ƙungiyar da muka bari a baya, ko shakka babu. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, fafutukar su na maganar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shin ina matsalar yake? Menene abin da yake faruwa a halin yanzu? Yaya matakin gwagwarmaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take ciki? Ka kasance tare da ni kawai. Yauwa, zan baka cikakken bayani inda zance ke a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Za mu dubi Manchester City saboda duk inda Arsenal ta fito dole Man City ta fito, saboda tare suke gwamzawa, tare ake yaƙi na ganin cewa an samu nasarar lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai daga sassanin Man City ita ma baya da Manchester United ta mata niƙan laushi a filin wasa na Old Trafford a karawan da suka yi ƙwarai da gaske a ranar Asabar da ta gabata. Akwai kalaman Lisandro Martinez a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, ya mai da martani ne wasu Paul Scholes da tsoffin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United waɗanda suke sukansa a kwanakin baya bayan nan. Za mu dubi kalamansa tare da duba na tsanaki kan wasu bayanai da suka kai kawo a cikin sassanin ƙungiyar, musamman bayan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ta Manchester City a filin wasan Old Trafford ƙwarai da gaske a ranar Asabar da ta gabata. Akwai bayanai a sansanin Liverpool jama'a, dan magoya bayan ta na ga maka na gansa a shafukan sada zumunta sai korafi ake. Arne Slot yana shan ashariya ƙwarai da gaske saboda ƙungiyar kunnen doki kawai suke tafka halin. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu, ta Liverpool, ya abin yake kasancewa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kafin mu karkare lissafin mu a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, rikicin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar, 'yan wasa, mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid masu sukar 'yan wasa, duk akwai bayanai 100%. Har wani rahoton bayan bage da fito wanda tabbas rahoto ne da ke nuna cewar kamar Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya ba da wani takaitaccen tallafi wa shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a shekarun baya. Za mu dubi dukkan waɗannan jawaban. Ka kasance tare da ni kawai, duka za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu musu ɗauki ɗaiɗaya ƙwarai da gaske domin ganin cewar mun sanar da kai inda aka kwana a duniyar ƙwallon kafa halin yanzu. Alhajin Allah, magana ta gaskiya shine kamar da na ga maka, ba ƙaramin daɗi na ji ba karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal da ƙasar Morocco wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka. Daɗin abin shine ko Allah ni na je na kallon Barcelona ne ma hankali na ma a kwance, ina cewa ni ba zan ɓata lokaci na in kalli shiririta ba, ba zan ɓata lokaci na in kalli ana cuta ba. Abin da na faɗa kenan, in baka manta ba na yi bayani ni ba ruwana da wasa. Yawa Super Eagles ta Najeriya tun da ta fita kawai an kammala gasar cin kofin nahiyar Afirka lissafi na, saboda dama dan su nake kallo. Maganar gaskiya kenan, ba gasar cin kofin duniya ba ne da ake da ƙungiyoyin duniya gabaki ɗaya. Nahiyar Afirka kowa yana kare ƙasarsa ne yayi. Magana ta gaskiya, mu iyakaci za mu iya gaya maka abu kaza ya faru a wuri kaza, amma wannan wasan.
Da yake cewa akwai wani abin da muke son cimma, akwai wani yaƙini da muke son cimma a cikin wannan kara, kuma yaƙinin ya zo tafi daidai da abin da muke buƙata, kaga ko dole mu yi jawabi akan sa. Billahi azim ina ga maka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Senegal ta taka rawar gani a wannan kara. Sun burge ni ba, sun burge ni na ga maka, duk da hauragiya da aka yi a cikin wannan kara tare da tashin hankali ƙwarai da gaske, sun samu nasara cikin sa. Ina zaune kawai jikina ya bani akwai tashin hankalin da yake faruwa, an tafi hutun rabin lokaci a wasan Barcelona. Akwai tashin hankalin da yake faruwa a karawar ƙasar Senegal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco. Nace bari ga me ake ciki ne kam. Ina duba kawai na ga malam ba ana ta rikici. An samu bugun da kasi mai tsaron gida, alƙalin wasa ce bugun da kasi mai tsaron gida ne, ƙasar Senegal suna ta tafka muhawara. Nace to fa ina wayata? Na suntumo wayata in ga maka na shiga bincike. Sai na ga ashe akwai ƙwallo da ƙasar ita kanta Senegal ɗin ma ta zira wanda alƙalin wasa ce babu ƙwallo a wannan wurin. Sai ga babba na shigo, na shigo ake ce min ai ana nan ana ba ta kashi a karawar ƙasar Senegal. Nace masa ai abin da nake kallo ma kenan a halin yanzu. Shike na shigo ke bani bayani, yake cewa ƙwallo ne ake bugawa, shi dai ya san ba mai shari ba ne, amma zai ba da bayanin cewa babu laifi a wurin saboda ƙwallo ne da aka bugo ta cikin akwatin yanar 18 da ake tsammanin a ɗanyi kokuwa, saboda dama ƙwallo ta kasance in dai har irin wannan wurin ne akwai yaƙi da ake, dole za a sa jiki domin ganin cewa kai ƙoƙari na ganin ka tsinci kanka a matakin da zaka dasa wannan ƙwallo kai. Amma wannan da suka ɗan gica gica kawai sai faɗi, shi mai dabara yana faɗi shikenan aka dasa ƙwallo, ƙwallo ta shiga zari, alƙalin wasa ce akwai laifi a wurin. Ƙasar Morocco suka shanye suka ce to mu je wasa mun ji. Amma bugun da kasi mai tsaron gidan nan, tsakani da Allah, tsakani da Allah, ƙasar Morocco, tsakani da ku ji tsoron Allah, ku musulmai ne, kun san za ku haɗu da Allah in kun mutu ba. Billahi lazi wannan bugun da kasi mai tsaron gidan ai ko mu ne dole mu yi zanga zanga, tsakani da Allah dai. Ibrahim Diaz kawai ya je ya tsaya, shi ya ƙi komai ma, kawai ya tsaya cak abinsa cikin kwanciyar hankali, hankalinsa a kwance, ya ƙi wani motsi kawai dan an ja shi ya faɗi shikenan sai a ce an ba da bugun da kasi mai tsaron gida. Ana iya bayarwa, amma wannan ta yi laushi ne gaskiya, ta yi laushi, ta yi laushi gaskiya, ta sau cikin sauƙi. Duk da watakila kana iya cewa shi alƙalin wasan ya yi ƙoƙari ne ci gaba da tafiyar da wasan akan matakin wannan ƙwallo da ya kashe wa ƙasar Morocco wacce ƙasar Senegal ta zira. Tunda ai kusan abin da ya faru kenan a wannan wurin, duk da wannan bai yi ƙarfin da na Ibrahim Diaz ne ba, amma duk da haka ƙwallo ne, dole akwai sa jiki, akwai kica-kica, akwai hauragiya, akwai tashin hankali a cikin ta. Ya kamata a ce su ma sun sa jiki an taka tare da su suka ki. Alƙalin wasa ya ba da bugun da kasi tsaron gida. Sadio Mane ya burge ni saboda bai yadda an fita daga filin wasan ba, duk da alƙalin wasa ya kwafsa, kuma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato ƙasar Senegal ya yi ta cewar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Senegal su bar wannan filin wasan, su zo su tafi kawai, shikenan an tashi wasan. Mane yake musu su dawo su buga ƙwallo kamar mazaje, kuma sun da sun buga wannan ƙwallon kamar mazaje. Kasan tun da aka wannan hauragin nace zai yi wuya Ibrahim Diaz ya ci bugun da kasi mai tsaron gidan nan. Waɗanda za su iya cin wannan bugun da kasi mai tsaron gidan a duniya ba su mutum ba. Kaga Ronaldo shi kaɗai zai ci maka irin wannan manga maka, ba ruwansa, duk matsin lamba, duk tashin hankali, ba Cristiano Ronaldo ƙwallon kawai, musamman idan an ɗauki lokaci ana ta wannan je ka dawo, dole ne kawai za a samu matsala. An riga an shiga cikin kanka, ko baya da ya ajiye ƙwallon ma ya daɗe kafin ya buga ƙwallon a wannan wurin. To wannan duk lissafi ne yake taɓa kansa, nazari yake ta yi, an riga an ɗauki hankalinsa an maida shi wani wuri. Da na kalli bugun da kai sai mai tsaron gidan kawai na fashe da dariya, na ce Allah sarki Ibrahim Diaz. Shikenan ya yi asaran damar ƙasar Morocco na ganin ta samu nasarar lashe wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka karo na farko cikin shekara 50. Yake to an dai cuwa-cuwa kan an kai mutane Ibadan, amma idan haƙar ku bata cimma ruwa ba. Dama ai Allah ba zalimi ba sa ba ne, ya kamar yadda mutane mu suke fara. Kwarai ku da gaske kun gama cuwacuwar ku, gashi da ku zo madakata inda za ku kuka ku ji takaici, Allah ya kama ku. Shikenan mu ai alhaba wala buƙatar mu ta biya. Buƙatar mu ta biya. Azzalumai sun gane cewar abubuwa ba haka suke ba a duniyar ƙwallo, ko shakka babu. Kuma kaga wannan ƙwallon da Pape Gueye ya zira ta a ragar ƙasar Morocco, sallan zunzurutun iyawa ne ba, ya ɗaɗa ƙwallo mai kyau ga maka kyau, Bono ka kama idan ka iya dan bala'i na. Shikenan ƙasar Morocco ya tabbata cewar ta lashe gaji wani Morocco. Ƙasar Senegal ya tabbata cewar ta lashe wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka ƙwarai da gaske, inda fitattun 'yan wasan ta musamman Sadio Mane, wannan gasa ya zama na cewa shine karo na biyu da ya samu nasarar lashe shi a tarihi, ko shakka babu. Kai babana Mane ya yi ƙwallo ba. Mane ya tallafa musu ƙwarai da gaske. Gashi ya samu nasarar lashe gwarzon ɗan wasa a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka gabaki ɗaya, inda Yassine Bounou mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Morocco ya lashe fitaccen mai tsaron raga a wannan gasa, inda aka ba da kyautar takalmin zinari wa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta ƙasar Morocco. A takalmin zinari da banza kenan, inda an baka zinari ka samu bugun da ka sai mai tsaron gida ka gare shi, ai kaga aikin banza kenan yi. Wala na banza ne.
A to aka bashi wani takalmin zinari. Gianni Infantino, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, yana ta masa wasu jawabai, yana ba shi haƙuri, yana ba shi ƙwarin gwiwa na cewa hop, shiriritar banza, shiriritar wofi, mu ba 'yan madara ba ne, ba ruwan mu. Yawa, ka je ka ji da damuwanka kawai malam, ka cuce su, ka cuce su, kuma mun ji daɗi. Mu ba za mu ɓoye ba, ba za mu ɓoye ba wallahi tallahi, tunda mu sun cuce mu ai suka cire mu a wannan ƙasa. Alƙalin wasa duk wani abu su yake ba. Yanzu gashi an je matakin da Pape Gueye ya ce wannan ƙwallon a kashe ta idan an isa. An ba da dama ma wa ƙasar Morocco ta zira ƙwallo, ta gagara zira ƙwallo a raga. Magana ta gaskiya. Amma dai falil alhamdulillah, Senegal, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya rubuta muku lada a matsayin wannan ƙoƙari da kuka yi na ganin kun faranta mana mu 'yan Najeriya. Shikenan, tunda dama ƙasar Morocco a wani lokaci ma za su bugi ƙirji sai su ba 'yan yankin Afirka suke ba ne, su ba 'yan yankin Afirka ba ne. Abin da suke faɗa kenan, sun su gwada mana sun rena mu. Haka suke, sai su ce baƙaƙe ne Afirka, su Larabawa ne, su suna da alaƙa ne da ƙasashen Larabawa, shine inda ƙarfin su yake, ba Afirka ba. To in haka ne, kar ku lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka bana, aikin banza. Yanzu ai gashi ƙaryan ku ya ƙare. Kai, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, karawanta da Real Sociedad a filin wasa na Anoeta, inda aka jika ƙungiyar ta Barcelona aiki bayan an yi ruwa ƙwarai da gaske a cikin wannan filin wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona karawanta da Real Sociedad ƙwarai da gaske karawa ne da zan baka tabbacin cewa ya ƙayatar 100%. Wasan ya burge ni saboda Sociedad bata kwanta a gida ba, kawai ta yi ƙoƙarin ɗaukan wasan ta kai wa Barcelona. An yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini a cikin wannan kara, inda kowace ƙungiya ƙwarai da gaske ta ji jiki a cikin wannan wasan. Ƙwarai ma kuwa ta ji jiki 100%, amma an tashi a wasan ana ta ƙorafe-ƙorafe gabas da yamma, kudu da arewa, musamman ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick da shida kaftin ɗinsa ƙwarai da gaske Frenkie de Jong kan alƙalin wasa Gil Manzano. Da ke tofa Gil Manzano ya yi wa Barcelona tsaya shi ma kamar yin Real Madrid, kaga yanzu ya kasafta kowa kenan. Madrid sun karɓi nasu, yanzu gashi su ma Barcelona sun karɓi nasu ƙwarai da gaske a wannan kara. Bari mu ji kalaman ɓangarorin guda biyu ƙwarai da gaske a wannan lokaci. Bari mu ji kalaman kaftin da shi da wato mai horas da shi kafin mu sharhi kan abin da ya faru, wannan abu da suke korafi a kansa. Wannan satar gida ne, satar gida shine abin da suke korafi a kai. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya tabbatar da cewa akwai alƙalan wasa masu kyau, masu nagarta a ƙasar Spaniya, kuma suna taka rawa wajen alƙalantar da wasanni. Amma ke sai kuma akwai wannan mutumin. Abin da ya faɗa ke nake, akwai wannan mutumin kuma. Hansi Flick ya bayyana cewa baya so ya ɓata kuzarinsa ko na minti guda akan wannan mutumin. Kowa ya riga ga abin da yi kamar yadda mai horoson ya bayyana. To na Flick kenan. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Frenkie de Jong a nasa ɓangaren ya tabbatar da cewa ya tunkari alƙalin wasa wanda yake bakin layi, wato linesman kenan ƙwarai da gaske a turance, ya gaya masa akwai bayani kan maganar satar gidan nan ƙwarai da gaske. Ya ce masa wannan ba satar gida ba ne, kuma ya nanata masa cewa kamar yadda abin ya faru shekarar da ta gabata haka suka yi wannan abin, kamar yadda Frenkie de Jong ya bayyana. Yake shi alƙalin wasa Gil Manzano kan ma ya ƙi yadda ne ma su yi magana, ya ƙi barinsa su yi magana a matsayinsa na kaftin ɗin ƙungiyar. Duk lokacin da ya masa magana sai ya kalle shi kamar wanda ya rena, ko kuma ya kalle shi kamar wanda ya fi shi sanin abin da yake, ko kuma ya kalle shi kamar wani kan irin ka daina damuna. Yake a garin haka ya bashi katin gargaɗi saboda ya dakatar da shi daga tunkararsa domin su yi magana. Dan wasa Frenkie de Jong, kaftin ɗin Barcelona a wannan dare, ya bayyana cewa yanayin da abubuwa suka tafi kawai bayan wannan korafi da ya ji wa alƙalin wasa da ke bakin layi, linesman ɗin nan a turance, wannan martani da ya mayar masa ta hanyar da suka magana, ya gane cewa tabbas ƙwallon da Lamine Yamal ya zira babu satar gida a cikin wannan ƙwallo kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Na ce to shikenan, yanzu mun ji ta bakin su. Eh, yanzu mun ji ta bakin sa, amma yanzu mu dubi wannan al'amari wanda shine abin da ya mamaye wannan kara tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. In baka manta ba, shekarar da ta wuce, kakan wasan da ta gabata, lokacin da Robert Lewandowski ya zira wannan ƙwallo a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, mun yi bayanai kala daban-daban. Amma wanda ba zan taɓa manta ba shine na ka bayani cewa an kawo satar gida a ƙwallon ƙafa ne saboda kada ya zama da cewa ƙungiyar da take kai harin zira ƙwallo ta samu rinjaye fiye da ƙungiyar da take ƙoƙarin tare gida. Ainihin abin da yasa aka kawo tsarin ƙwallon, wato tsarin satar gida a harkar ƙwallon ƙafa kenan. Sai na zauna, duk wani hukunci da aka yanke irin wannan sai na tambayi kaina in ce, shin wannan abu da ya faru, ɗan wasan da yake ƙoƙarin zira ƙwallo a raga ya samu rinjaye fiye da ɗan wasan da yake ƙoƙarin tare gida? Ka dubi wannan layin da kake gani a halin yanzu.
Kalli inda kafar Yamal take, ka kalli inda kafar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad take, kai adalci, maganar gaskiya. A ina ɗan wasa Lamine Yamal ya samu rinjaye? Hasali ma ni gani nake kafansa ba fa yana tare ba. Maganar gaskiya kenan, ni abin da nake gani kenan. Kafansu ma yana tare, kusan abu ɗaya ne duka a wannan wurin. Shi dai alƙalin wasa kawai Gil Manzano da shi da mutanensa na ɗakin na'urar VR sun shiru alkafarawa Barcelona. Amma wannan ƙwallon ban ga ta inda za a ce min ƙwallon nan bata cu ba gaskiya. Ƙwallo ta cu, kawai dai an hana Barcelona abin da ya kamata a ce an bata ne a cikin wannan wasa. Gil Manzano ina ga kwana biyu an yi shiru kan maganar alƙalan wasa Madrid ba sa cewa komai saboda suna cikin tashin hankali, bari ya ɗan jawo hankali ya koma kan alƙalan wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wannan ba ƙwallon ta cu gaskiya, ba satar gida ba ne. Ni dai ba na gani kenan fa. Saboda wannan hoton da nake nuna maka ali yanzu nake maka ni shine abin da ya bani tabbacin cewa ba wani zance ne maganar satar gida wannan gurin. Haka kan da ta gabata ma ka dinga bayani. Robert Lewandowski wannan, Robert Lewandowski wancan, bayan zuwan su a Anoeta inda alƙalin wasa birni sa a wannan kara, ko shakka babu. Wannan ma abin da ya faru kenan gaskiya. Ya kamata a ce ko da Barcelona za ta yi kunnen doki a wannan kara, wannan ƙwallon ya zama na cewa tabbas ya zama mallakinta, la'akari da cewa ni dai ban ga wani satar gida ko na ga baka ko masu shiri akan wasan da nake kallo, ina ji suna bayani, yake cewa shi abin ya bashi mamaki 100%. Yace shi dai bai ga satar gida wannan wurin ba. Yace to amma mu mutane ne ba mu gani ba, amma ita kuma na'urar da aka kawo na semi automated din wanda ita ce take zana wannan layin, ya ce ita ta ga satar gida wannan wurin. Ni ita din ma har yanzu ban gamsu cewa a ina ne ta ga satar gida kan wannan al'amari ba gabaki ɗaya gaskiya. Na dubi hoton, na ƙara duba, na gani da kyau, amma ina ni ban ga wani al'amari ba. Barcelona ne duk da haka ta ci gaba da tura a wannan kara, tana ƙuri da ganin kyau ta zura ƙwallo a raga. Maganar gaskiya shine ko Barcelona sun yi ƙoƙari a wannan wasan dan sun haɗa damarmaki bila adadin, sun riƙe wannan kara, sun riƙe ƙwallo sosai a cikinsa, sun mamaye wasan gabaki ɗaya. Matsalar su kawai ta kasance amfani da damarmakin da suka samu ne a cikin wannan wasa. Yanzu nace muku bawa Rufa'i sai ku ce mun saboda nawa ne ko, amma zance na gaskiya shine rashin Rufa'i ma yayi tasiri a cikin wannan wasan. Kalli wasu wani Rashford, su wani Fermin Lopez, haɓa da Allah babana, ka sa Rufa'i ka gani in yi wani motsi ɗaya biyu uku kawai, ka tambayi madar, wallahi yanzu sai ka ƙwallo ka ɗauko ta a tsare, babu ma abin da ya dame shi. Ka sa Rufa'i ko ka gani. Malam Yamal yana can yana walankin ruwansa, yana wanke wanke, yana shiga yana fita, yana musu ɗauki ɗaiɗaya. Ana nan ana nan sai ka ga Rufa'i ya zura ƙwallo a raga. Sai mai ilimi ne zai iya amfani da damar abin da Yamal yake a wancan ɓangaren. Duk da Yamal ɗin ya taka rawar gani a cikin wannan wasan ba, billahi lazi yaron nan ya nuna iyawa 100%, ya tabbatar da cewa shi ɗan ƙwallo mai nagarta ne, ya ƙara nuna wa duniya, ya ƙara tuna wa duniya nagartarsa a cikin wannan wasan. Dan ya yanka mutane sau 11 cikin wannan wasan, ya yanka ya fita, ya haɗa damar bakin zura ƙwallo guda bakwai a cikin wannan wasan wanda 'yan wasan Barcelona ba su yi amfani da su ba gabaki ɗaya. Tallafin zura ƙwallo ne kawai da ya saro Marcus Rashford ya zira ta a ragar ƙungiyar, shine kaɗai abin da zaka gani ka ci yayi da waɗannan damarmakin da ya ta haɗa abokan wasansa. Wasan ya ƙayatar, wasan ya yi daɗi. Kamar yadda Flick ya bayyana, tabbas tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya kamata a ce sun tare gida da kyau fiye da yadda suka yi a ƙwallo na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ta zira. Ka san me a wannan wurin ko Barcelona tunanin suka rasa gabaki ɗaya. Tunanin su ne kawai ya ɓace gabaki ɗaya. Sun mai da tunanin su wani wuri bayan zira ƙwallo sun saki jikinsu kawai shikenan. Abin da ya faru kenan a wannan wurin. Sun mai da hankalinsu a wani wuri ne, hankalin gabaki ɗaya ba su mai da shi kan maganar ɓangaren tare gidan nan ba. Kuma daga zaran ka zira ƙungiya ƙwallo, in har ta samu nasarar warware wannan ƙwallo, ka sa kanka a mataki na ƙalubale, mawuyacin mataki ƙwarai da gaske. Shine abin da ya faru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ta gagar warware wannan ƙwallo da aka ƙara mata na biyu. Haka nan aka kammala wannan wasa ƙwarai da gaske 2-1, Barcelona ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a wannan filin wasa. Sabon mai horas da su gaskiya da yazo ya tallafa musu dan gaga sun farfaro, duk da ba mu ga cewar sun taka rawar gani a filin wasan su na Anoeta ba a wannan kakan wasan, amma nan mai horas su salansa da dabarun wasan sa ko shakka babu sun zo sun tallafa ƙungiyar ta kwashi maki 3 akan Barcelona. Duk da cewar kafin wannan kara a wasanni 9 da suka gabata maki 11 kacal ta ɗiba a gidan ta ƙwarai da gaske sosai ma kuwa. To kaga inda bayanin yake kenan, kaga kuma yanzu sun zo sun murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Idan mu ci Allah ya kiyaye na gaba. Hansi Flick mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewar bai ji daɗin yanayin yadda sakamakon wannan wasa ya kasance ba, amma fa tabbas ya ji daɗin rawar da 'yan wasan su suka taka, kuma yana ganin cewar rashin sa'a shine abin da ya ba da matsala a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kara da suka haɗa damarmaki sun taka rawa. Yace irin wasan da yake so ƙungiyar sa ta ci gaba da buga kenan a cewar mai horaswan, inda ya bayyana cewar tabbas sakamako abu ne wanda wani lokaci na zuwa irin haka, Bayan irin ƙalubalen da ƙungiyar ta fuskanta a cikin wannan filin wasa, kamar da mai horaswan ya bayyana. Shine kawai bayani na gaskiya. Shine bayani na gaskiya. Ni ko za mu dangana Real Madrid ne ma kawai. Bari mu karkare ƙasar Spaniya kafin mu koma ƙasar Ingila. Mu karkare bayanai kawai, waiwai adon tafiya da za mu yi kan jerin wasanni da aka murza a ranar Asabar da ta gabata. Duk da korafi da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suke ta yi a wannan kakan wasan, bayani da muke ta yi na shiga da fita a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid duka wata tazarar maki ɗaya ne tsakaninsu da Barcelona, wanda sun lashe wasanni 12 a jere kafin rashin nasara da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Tazarar maki ɗaya ne kacal yanzu haka. Kwarai ku ka duba teburin kana da ja, ka duba teburin zaka ga wannan bayanin nake ga maka cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. To ita Madrid yanzu babbar matsalar da shine abin da ya fara damanta, maganar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din suke dangane da al'amarin sukan 'yan wasan ƙungiyar da magoya baya suke lokacin da ake taka wasa. Su ihu wannan, su ihu wancan, nuna rashin goyon baya wannan, nuna rashin goyon baya wancan, a zagi wannan, a zagi wancan. Yanzu an bayyana cewar abin ya fara damun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kwarai ku da gaske an bayyana cewar 'yan wasan ƙungiyar maji suka yi wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante ya kasance kamar a wajen gida suka taka wannan wasan. Nace to fa labari fa ya kai Monday mutum gida, a ya kai Monday da suka ya shiga Talata da safe ba, ya shiga Tuesday da safe, ƙwarai ku da gaske. Amma kuma na ga bayanin da wani ya ce babu yin da za a yi magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid su soki 'yan wasa sai dai idan har rawar da ake taka ne ba su gamsu da shi ba. Yake haka bayani yake, kuma da masu riga sun saba su 'yan Madrid ba ruwan su, in ana ƙwallon da baya burge su za su maka ihu. Ba ko kai ne Ronaldo da ka ci musu Ballon d'Or guda huɗu, ka lashe gasar cin kofin zakaru guda nan, wallahi za su ma ihu, babu ma abin da ya dame su a cikin sansanin wannan ƙungiya. To yanzu Real Madrid an bayyana cewa abin ya fara damunta. Ga bayani kan dan wasan gaba na ƙungiyar Vinicius Junior, inda suke ganin cewa wannan iface iface da magoya bayan ƙungiyar suke masa, wannan abun ƙwarai da gaske abu ne da ya kasance ya fara damun wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da an samu tabbacin cewar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din iface ifacen da suke ya sa ɗan wasan ƙungiyar su kuma na Real Madrid din a karan kansu sun haɗa kansu guri guda, suna ba da cikakken goyon baya wa Vinicius Junior, suna tallafa masa domin ganin cewar wannan abu bai kasance ƙalubale a gare shi ba. Kaga da aka tashi a wasan ai kai tsaye Vinicius Junior dangana ɗakin canja ka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, baya so ma ya gana da wani magoya bayan ƙungiyar saboda tabbas abin da suke masa bai dace ba. Ka gane a maganar gaskiya abin da suke masa bai dace ba. Ni ka sani Vinicius ba ma wani mutumi na ba ne sosai, ba wani burgi nake ba ne wani lokaci, saboda yanayin rashin da'ansa da wasu abubuwa da yake da kuma rashin takarwar gani a lokutan da ake buƙatar ka takarwa wa ƙungiya, musamman ma kakan wasa ɗaya biyu haka da suka wuce a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ban sani ba ko dan inda ya kai kansa ne a cikin lissafi na la'akari da rawar da ya taka har ya shiga fafutukar neman lashe kyautar Ballon d'Or da sauransu. Ina ga shine abin da yake tasiri ƙwarai da gaske. Amma kuma abin da Diego Simeone mai horar da 'yan wasan Atletico Madrid ya masa da abin da yanzu haka magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suke masa bai dace ba. Idan har yana fuskantar ƙalubale, lokaci ne da ya kamata a ja shi a jiki domin ganin cewa an tallafa masa ya farfado. Tunda ai duk kun yarda da nagartarsa, ku ne ku tashi kuka yi masa yaƙi lokacin da yake neman lashe kyautar Ballon d'Or, aka yi ta bayani cewa ya cancanta, ya cancanta, ya cancanta, aka yi ta wannan siyasar gabaki ɗaya a duniya. Yanzu dan baya taka rawa kawai sai ku ji akwai da ke Madrid ne. Su ba ruwansu da abin da ya wuce. Madrid damuwansu yanzu ne da kuma gobe. Me ka musu yanzu, me kake shirin yi musu gobe? In baka taka rawa yanzu ba, suna ganin kamar ba za ka taka musu gobe ba, dan haka kawai ƙara gaba. Haka suke. Yawa Ronaldo ƙwallo dubu nawa sha Madrid, amma su suka saka baki suna Ronaldo ihu bayan ya sha kusan ƙwallo 300 da wani abu, ya ma zarce tarihin Raul gabaki ɗaya. To Madrid ɗin kenan, su haka suke. Babu abin in dai baka shirya fuskantar irin wannan ƙalubalen ba, to baka ma shirya buga wasa Madrid ba. Haka suke, billahi lazi. Baka shirya ba. To yanzu dai tunda mai horaswa Arbeloa an bayyana cewar ya shirya domin fito da iyakar iyawar Vinicius Junior a cikin sansanin wannan ƙungiya, za mu jira mu ga ya abin zai kasance. Kafin mu adabo da sansanin Real Madrid, dole mu dubi rahoton da ke fito a cikin sansanin ƙungiyar kan maganar shugabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da na Real Madrid din Florentino Perez da shi da Joan Laporta. Bayanai sun tabbatar a ƙasar Spaniya cewa Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya ba da tallafi na musamman ga shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu haka Joan Laporta domin zama shugaban wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Joan Laporta a shekara ta 2021, lokacin da ake gab da yin zaɓe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na sabon shugaba, ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe.
Euro miliyan 124 ya cusa a asusun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda wannan yana nufin cewar ba su da wani kuɗi, ko in ce ba shi da wani kuɗi a hannunsa a daidai wannan lokaci, kuma yana buƙatar kuɗaɗe. Ƙwarai ku da gaske yana buƙatar kuɗaɗe sosai sosai a wannan wurin. Sai shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Florentino Perez ya shigo cikin lissafin, ya tuntuɓi wani banki ƙwarai da gaske, ya tirsasa wa bankin ƙwarai da gaske domin su ba da wannan kuɗi wa shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta kuɗaɗen da yake buƙata a wannan lokacin domin ya ci gaba da tafiyar da abubuwa. Dan bankin sun ki, sun jajirce, saboda su suna mataki na ƙalubale tare da tsoron cewa Joan Laporta ba zai iya biyan wannan kuɗin ba, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba ta mataki mai kyau idan aka zo ga maganar kuɗaɗen kashewa. Su tsoron su kenan, suka ce kai, ba za su iya bada wannan kuɗin ba gaskiya. Florentino Perez ya haƙuri. Florentino Perez ya tura, ya tura, ya tura, wanda a ƙarshe dai sun samu nasarar danka masa wannan kuɗi, inda alƙawarin cewa zai biya wannan kuɗi kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, Florentino Perez an bayyana cewa a wannan lokacin babu abin da ya sa ya tallafa masa sai zance na maganar gasar cin kofin Super League. Dan a lokacin yana ganin tasa ta zo ɗaya. Duk suna maganar Super League ne, idan har ya dangana sansanin Barcelona sun riga sun samu wanda za su ci gaba da tafiyar da abubuwa tare da shi a wannan ƙasa. Barcelona kuma daga baya sai suka zo suka fita. Yace to yanzu mun fara gano ainihin asalin inda takaicin shugaban Real Madrid Florentino Perez yake dangane da al'amarin Barcelona da ma shugaban ta gabaki ɗaya, wato Joan Laporta, saboda kusan an yi masa zamba cikin aminci ne kan wannan al'amarin, magana ta domin Allah. Wannan kusan zamba cikin aminci ne gaskiya. A to kun zaga shi ne ai. Zaga shi aka yi, ba zai ji daɗi ba, kuma kaga in bai ji daɗi ba dole ne a yi hauragiya tare da tashin hankali ƙwarai da gaske kan yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ma Real Madrid ɗin gabaki ɗaya. Kai da yanzu ma ajiye wannan zancen, abin da ya faru ya riga da ya faru. Yanzu an zo maganar sabon zaɓe ma a cikin sassanin Barcelona tun da shekara ta 2021 ne, yanzu ana maganar da 26, zance ake na maganar shekaru 5 a tsakani ko shakka babu. Kai mu dangana fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Manchester City. Akwai Hamisu Aliyu, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda suke bibiyan wannan shafi ko shakka babu. Ya turo sakonsa, duk da ya yi ta ƙorafi kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Wanda ko kafin mu yi magana da Hamisu Aliyu, muna godiya 100% saƙon ka ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Mutanen Zaria. Tun kafin ma mu yi wannan magana da ya kira ni a waya muka tattauna da shi, na fara duba na tsanaki kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kakan wasan, yanayin da abubuwa suka kasance mata musamman a baya-bayan nan. Ya fara bayani ne shi dangane da maganar yadda 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa suke taka wasa da kuzari, sun sa jiki suna ƙwallo kaza da kaza, waya mutu waya dawo. To Everton din ma sai suka zo suka doke ƙungiyar ta Aston Villa. Da na kalli sakamakon wasan shi kawai na tuno sai na fashe da dariya. Nace yanzu shikenan, mu ajiye wannan zance na maganar Hamisu Aliyu, mu mai da hankali kan tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Duk da yana ƙorafi ƙwarai da gaske kan yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Magana ta gaskiya shine, ni fa ina ganin kamar da na faɗa a faifan bidiyon da ya gabata, Arsenal ta yi asarar dama ne a wannan lokaci da ta samu domin ganin cewa ta sa kanta a mataki mai kyau a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun ƙara tazarar makin, amma kuma tazarar makin bai ƙari yadda ya kamata a ce ya ƙaru ba. Dan fa a makonni guda biyu da suka gabata a wasanni a gasar ajin Premier, City ta yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Ta sha kashi a filin wasa na Old Trafford sansanin Manchester United. A waɗannan wasannin gabaki ɗaya da City ta ɓarar da maki ɗaya har guda shida, ko in ce guda biyar, tunda sun karɓi ɗaya. Arsenal ta yi kunnen doki inda ita ta ɗibi maki biyu kacal daga cikin wannan ɓarin da ta yi. Maki kunnen doki biyu duka wanda ba zira ƙwallo a raga ba. Karawa da Liverpool idan baka manta ba, kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest yanzu haka a filin wasa na City Ground. Ƙwarai ku da gaske, wanda wannan abu ne na takaici. A wannan kakan wasan, wannan kunnen doki da suka guda biyu ba tare da an zira ƙwallo ba ya tabbatar da cewa Arsenal ta fafata wasanni guda biyu a jere da bata zira ƙwallo ba tun shekara ta 2012. Nace a wannan lokacin da sun riga sun gama shirya tawaga suna ƙoƙarin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, nace gaskiya wannan ba abu mai kyau ba ne. Ƙwarai ku da gaske sun gagara ɗaukar daman da suka samu a hannunsu. Duk da muna iya cewa makon da ya gabata na wasanni a gasar Premier karawa ne da Liverpool, wasa ne babba da komai na iya faruwa a cikinsa, kana iya musu uzuri, amma kuma in ka duba farkon wannan wasan, yanayin da suka fara, ya kamata ce sun gina kansu akan wannan rawa da suka fara taka domin samun nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Karawansu da Nottingham Forest sun samu manya-manyan damarmaki har guda huɗu. Kwarai kuwa ana ta zuga Matt mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, nace ƙwallon da mai tsare raga ya gani ita yake kama. Haba malam, Ai lokacin da na fara binciken ban kammala ba, na je ƙwallo da na sha wata ball, nace billahi lazi ƙwallon da mai tsaron raga gani take kama, in ya isa kama wannan ƙwallo. Akwai wani wanda muke ƙwallo da shi ma da ya ci wani ƙwallo, mai tsaron ragan kallo kawai sai yake. Ato in dai har ƙwallo ta bugu, mai tsaron raga kallon ta kawai zai yi. Arsenal sun samu manya-manyan damarmaki guda huɗu a wannan wasan da ba su yi amfani da shi ba. Nace to wai tsaya, Arsenal a wannan kakar wasan duk wani ƙalubalen da suka fuskanta kakar da ta gabata, mun yi ta bayanin cewa sun shawo kansa, sun shawo kansa. Karawa da Aston Villa a filin wasa na menene sunan su, Emirates, sun doke ƙungiyar ta Aston Villa. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, sun doke West Ham United. Duk sai wani wasa ne. Wasannin kusan guda uku ne. AFC Bournemouth ma mun yi bayani, karawansu da Wolves ma duk mun yi bayani na irin rawar da suka taka domin ganin cewa sun mai da martani kan wannan al'amarin. Amma kuma a filin wasa na City Ground ɗin da kake ganin Nottingham Forest, nasara ɗaya kacal suke da shi a cikin wasanni biyar. Ba abu ne mai kyau ba, ina gaya maka. Ba abu ne mai kyau. Kuma wannan ya ƙara jan hankali na kan maganar rawar da suke taka a wajen gida a wannan kakar wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun fafata wasanni 11. A waɗannan wasanni 11, Arsenal nasarorin da suke a cikin wannan wasan gabaki ɗaya guda shida ne kawai. Ƙwarai ku da gaske. Kuma a wasanni da suka fafata guda shida a wajen gida, Arsenal a waɗannan wasannin an zira mata ƙwallo a farko na farko a cikin wannan kara a shida daga cikin waɗannan wasanni 11. Wasanni ne da ya kamata ce ta koyi yadda za ta dinga riƙe su. Ka gane ai? Ta riƙe wasannin, kada ya zama da cewa an yi tashin hankali, amma sai a ta tashin hankali da su, a ta time time ana ɗauko ta. Akwai wani lokaci da Gabriel ya ɗauka wani ƙwallo sama da ƙwallon a cikin akwatin yadda 18 ɗin, sai sa daman sai ɗaɗa ta shi kansa a taita da aka nuno shi kawai ɗora hannun sai aka, saboda ba abin so yake su riƙe wasan, su riƙe wasan yake buƙata. Kamar matsin lamba su mai hau kansu bayan rashin nasara da Manchester City ne a filin wasa na Old Trafford shine abin da ban sani ba. Kuma a cikin waɗannan wasanni 11 da suka buga a wajen gida fa, Arsenal nasarar nasara ɗaya kacal suka samu da ƙwallaye sama da biyu a cikin waɗannan wasannin. Karawansu da Burnley, idan baka manta ba, shine kaɗai. Yawa, shine kaɗai. Kuma irin wannan wasa da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, mutum na ya kamata a ce irin waɗannan wasannin 'yan wasan gaba sun tashi sun tsaya sun tallafa ƙungiyar. Martinelli ya samu dama mai kyau wanda a wannan kakan wasan ya yi ƙoƙari wajen amfani da damar maki na tallafa Arsenal a lokacin da take buƙatar tallafi, ya yi asarar dama mai kyau. Gyökeres kan ma iya shirin mu iya rufin asirin kwa da kwa. Shine kawai maganar gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ƙwarai da gaske ƙungiya ce wacce ta tilasta Arsenal ta buga wasa ta hanyar da yake so ko shakka babu. Kuma tabbas wannan lokaci ya kasance lokaci ne da ya kamata ce Arsenal ɗin ta mai da hankali domin samun nasarori a cikin waɗannan wasannin. Duk da Arteta ya burge ni gaskiya, sauye-sauyen da ya sako Saka, Merino da Gabriel Jesus tashi ɗaya. Wanda wannan ya nuna maka cewa yana buƙatar wasan, so yake ƙungiyarsa ta mai da martani domin samun nasara cikin wannan kara. Amma kuma Arsenal ba ta yi isassun abubuwa masu nagarta da ya kamata a ce ta raba kanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, ta nuna Nottingham Forest a cikin wannan wasa da suka fafata ba. Amma duk da haka, kar mu tsaya muna dogon shari'i, sun ba da tazarar maki 7 a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mataki ne mai kyau ko shakka babu. Kuma da irin ƙwallon da City suke buga yanzu ma, me ma za su iya wa Arsenal din a saman teburin? Aston Villa ma me za su iya wa Arsenal din? Ba wata ƙungiya yanzu da zaka iya gani ka ce ma za ta taka Arsenal biki a wannan fafutuka na neman lashe gasar ajin Premier. Biki ma ya kamata su tafi dan ba wani abu da ya rage gaskiya. Kofi kan ya tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, an riga an wuce wajen gaskiya. Mai horas da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa suna buga wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United suna shan kashi 2-0, 3-0, ya ce amma kuma wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba su ma zo wasan ba gabaki ɗaya. Ce wasannin suna buga su lokacin tawagar tana wannan wurin za a buga wasan, ya ce amma wannan wasan ba su ma buga shi gabaki ɗaya ba, wanda wannan ƙarar a fili ya nuna maka cewa kai tsaye 'yan wasan Man City sun taka wasa ne ƙasa da matakin da Pep yake tsammani a cikin wannan kara. Wannan wasan da suka buga fa, kai tsaye na ga maka ya riga ga mana cewar kai kofi ya tafi sansanin Arsenal ne. Na ga maka, billahi lazi, sun canja tawagar 'yan wasan baya saboda raunukan 'yan wasa. Mai tsare ragar ƙungiyar ma shine mutumin da ya fi taka rawa, Abdulkadir Khusanov, sai a hankali. Max Allen sauya shi aka yi hutun rabin lokaci, Nico O'Reilly ya shigo, Nathan Ake ya matso gurbin lamba uku, babu sauƙi, abubuwan sun isa canja ga baki ɗaya. Rodri da shi da Bernardo Silva kurakurai gabas da yamma, kudu da arewa, gwagwarmaya babu sauƙi, riƙe ƙwallon su buga ma ya zama aiki, su kansu ba san ma menene abin da ake buƙatar su yi da ƙwallo ba a cikin wannan wasan. Billahi lazi na ga maka, 'yan wasan su na gaba kuma idan sun ɗauki ƙwallo, musamman 'yan ƙwallon gefe da gefe, Patrick Dun me sunan shi, ba Patrick Dorgu ba da Allah, Jeremy Doku da shi da ɗan wasa Anthony Semenyo, Ƙwallon ba su ake a kafansu. Maimakon wani lokaci akwai guraben da za a samu ƙwallon kai gudu ka ji ka ɗauka, sai a dinga ba su ƙwallon a kafa, wanda wannan ya nuna maka kai tsaye cewar babu abin da City ta a cikin wannan wasan na ƙoƙari na ganin cewar ta samu nasara a ciki. Ba su ba da matsala wa Man U ba ko na minti guda. Na ga maka, wai har yanzu da ƙwallo ɗaya kacal suka kai a wannan kara wanda mai tsaron raga ture, kuma ita ce wanda Max Alleyne ɗin ya kai a mintuna 45 na farko a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Gashi ba su da ƴan ƙwallo abinci wanda za su iya shigowa domin ganin cewa sun sauya musu wasa. A radon Allah ba su da shi. In ka cire Erling Haaland sai ka sawa. Duk da yanzu Umar Marmoush ya dawo, amma bayan Umar Marmoush ma zai yi. To Man City da kan bala'in nan. Jesus ma dan benci ne. Za a jira shi ne in Aguero an gaba kanta kawai sai a tsindumo shi. Billahi lazi. Sai kaga kawai wasa ta ƙara ɗaukar ɗumi na ga maka. Kana da Raheem Sterling, kana da ɗan wasa Leroy Sane, alhajin Allah. To waye ne ma isa ce ka buga wasa ka tunkare shi baka da wani kuzari, ɗan wasan ka na gaba ba su komai ba? Wai daga su Sterling da Sane kuma Man City yanzu sun koma Semenyo da shi da Doku. Allah ya sauke. Man City na ga maka maganan kofin nan dai, to gashi nan dai gashi nan. Duk da suna nan suna cefane a kasuwa. Tunda gashi ma Guehi ya kammala gwajin lafiyarsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, tabbaci tare da sanarwa daga bakin ƙungiyar muke dako a halin yanzu. Gashi kuma kamar da ka sani sun sai Anthony Semenyo. Shin waɗannan 'yan wasan za su yi ɗaukar su mai da su ga matakin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai yanzu mu karkare bayani a sansanin Manchester United kawai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ta Premier ƙasar Ingila. Wai Lisandro Martinez ya ce a daidai wannan lokaci idan har ƙalubale ba wa ɗan wasa Paul Scholes da shi da Nick Booth ne ko menene sunansa masu sukan sannan, yake duk wanda yake da magana a cikin su yana so ya masa gyara ko yana so soke shi, ya je gidansa ko kuma ya neme shi a sansanin atisayen Manchester United su tattauna, kamar yadda kalaman ɗan wasa Lisandro Martinez na Manchester United ɗin suka tabbatar da ke to ba Lisandro zai jibge wani daga cikin su kenan. A to in ba ka ba, to menene maganan ka neme ni kuma yi magana fuska ga ni ga ka? Shine bayani, babu wannan zancen ai. Yace shi ba ruwansa da duk wata hayaniya da kowa yake, musamman ma tsafa yake babu ruwansa da wata hauragiya, shi babban damuwarsa shine ƙwallon kafa, kuma iyalansa su ne ƙwarin gwiwarsa. Yace shine abin da yake ba shi ƙwarin gwiwa domin ya zage a kullum ya taka wasa. Nace kana da gaskiya, saboda in baka taka wasa ba ai ban sa abinci. A to in kuma ka taka wasa shine abinci yana zuwa. In an samu kontragi mai romo, dole a sha miyar mai romo ƙwarai da gaske a gidan Lisandro Martinez. To sai kana da gaskiya. A to su ma dai manyan yan tsofan yan wasan manyan yadda ka san ba wanda kai su baki. Roy Keane hayaniya, Paul Scholes hayaniya, Gary Neville hayaniya, Peter Schmeichel din ya samu dama yayi ta dogon surutu. Wa ake ku Arsenal suwa suke da shi? Ian Wright ba wanda kai goshi goyon bayan Arsenal duk duniya. Duk in zaka fito ka soki tawagar 'yan wasan Arsenal, Ian Wright zai shigo ce maka a'a ba haka ba ne, ga abu kaza ga abu kaza, zai kare su. Su Steven Gerrard ko ba ruwan su, ba ma abin da ya dame su, sai dai in ta kama ne kamar da ya bayani bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Ballin nan, ya ce kunnen doki guda uku a jere ba abu ba ne da za a iya amincewa da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Bayan nan sai shi ka ji shi John Terry ba a ma labarinsa. Ato hankalinsa a kwance, amma 'yan manyan sun fi kowa jawabi. Gary Neville ya yi magana, Roy Keane ya yi magana, Paul Scholes ya yi magana. Kullum suna cikin bayani, jawabi gabas da yamma, kudu da arewa, kuma ba sa faɗan alheri akan ƙungiya. To ta ina ma ƙungiyar za ta ci gaba? Maganar gaskiya ne, ta ina ƙungiyar za ta ci gaba? Allah ya sauke. Lisandro Martinez, wanda ya kasance ƙwarai da gaskiya taka rawa a karawar Man U da Man City, ya bayyana cewa Michael Carrick gaya musu yi shi musu ya su amfani da kuzarin magoya baya da suka zo da shi wannan filin wasa. Yace kuma sun yi amfani da wannan kuzarin sun kashi cikin filin, shi yasa suka taka irin rawar da suka taka ƙwarai da gaske. Nace ya ya kyau gaskiya, sun taka rawa kan, kuma sun yi amfani da kuzarin magoya bayan da suke hayaniya suna hauragiya ƙwarai da gaske a cikin wannan filin wasa. Amma yanzu abin da yake damuna shine ko ƴan manyan suna so su yaudari kansu su sake yin irin kuskuren da suka yi a shekarun baya. Yanzu ka riga doke Man City nan, wasa ɗaya ne fa sai hauragiya ake ta yi, maimakon a nutsu a jira a gani. Ya doke Man City, ya doke Man City, ya yi ƙoƙari, sai a ce to yanzu bari mu ga me zai a karawa da ƙananan ƙungiyoyi waɗanda su za su zo su buga irin abin da Man U suka buga Man City su kwanta a gida, mu ga menene zai domin ganin cewa ya samu nasarar zura ƙwallo a ragar irin waɗannan ƙungiyoyi, ya samu nasarar doke su kuma a cikin wasanni. Amma Man U ce maka suke kawai ina a bashi aikin ma, aikin na dindindin ya kamata a bashi kawai, aikin na dindindin ya kamata a bashi kawai. Nace to shikenan. Amma shi da kansa Michael Carrick bayan karkare wannan wasan, a tambaye tambaye da aka masa, ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci din tambayarsa aka yi, shin Menene mataki na gaban wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United? Yake kalubalen su yanzu shine su tsaya akan wannan mataki na rawar da suka taka a kara da Man City. Yake su ci gaba da taka rawa a wasanni kullum irin haka. Yawa ya ce irin abin da ya kamata a ce sun mai da shi kullum abin da suke kenan a cikin wasanni, kamar yadda mai horaswan ya bayyana a daidai wannan lokaci. Carrick ya bayyana cewa ba kowane wasa ba ne dama zai kasance ƙungiyarsa tana da irin wannan kuzari a jikinta, saboda magoya bayanta sun fito sun ba su cikakken goyon baya. Yace amma kuma irin rawar da suka taka shine ya kamata ya kasance irin matakin da ya kamata su kai ƙungiyar a kullum suna taka irin wannan rawa, kuma tsammanin ƙungiyar shine su taka irin wannan rawa a kodayaushe. Yace dan haka suna buƙatar su makale akan taka irin wannan rawa, ko shakka babu su ci gaba da nuna iyakar iyawansu har ya zama cewa sun kai ƙungiyar ga matakin da suke buƙata a ƙarshen wannan kakan wasa. Carrick ya ce taka rawar gani akai-akai shine sirrin samun nasara a kodayaushe idan ƙungiya tana taka wasa. Ba kuskure a maganar Carrick gaskiya. Babu kuskure a cikin zancensa ko da minti guda ƙwarai da gaske. Za mu jira mu gani. Yanzu suna da cikakken mako da za su huta domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda wannan kuma dama ne a gare su na su shirya salon wasan su da dabarar wasan su gabaki ɗaya domin tunkarar Arsenal a filin wasa na Emirates. Arsenal kuma tana da kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ƙwarai da gaske a gasar cin kofin zakaru kafin ta fara nazari akan Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu karkare ta a birnin Merseyside, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ƙungiyar da yanzu haka magoya bayan da suke korafi bayan ƙungiyar ta yi dogon tafiya na wasanni 12 ba tare da an doke ta ba a dukkan gasanni. Yanzu fa magana ta gaskiya shine ba ma wajen buya wa mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na ga maka. Magoya bayan ƙungiyar kawai kullum fitowa neman su suke. Jamil Biya da Mike yana da jawabin sa, waye mutu waye dawo, kaza da kaza, waye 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 waye. Nake to shikenan. Eh, kunnen doki yanzu Liverpool a wasa 12 da suka samu nasara, kunnen doki shida suka yi na ga maka. Kunnen doki shida. Tunda shi da kansa ya ce ya fahimci takaicin da suke cikin magoya bayan ƙungiyar, to shikenan. Tunda ka fahimta, sai a barka a ga menene abin da za ka yi da wannan fahimta da kake da shi, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. Wannan wasanni da suka shafe 12 ba tare da sun samu rashin nasara a cikinsu ba, abu ne da ya kamata a ce ana murna da shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma maganar gaskiya shine waɗannan wasannin janyo tashin hankali ma suke mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kunnen doki guda huɗu a jere a gasar ajin Premier, karo na farko tun shekara ta 2008. A to shine dai karo na farko tun shekara ta 2008. Kuma a cikin waɗannan kunnen dokin gabaki ɗaya, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine kaɗai abin da zaka gani ka ce dai to wannan bai zo kamar rashin nasara ba ƙungiyar. Amma wasanni da irin su Burnley, irin su Leeds United, irin su Sunderland, ka zo kai ta kunnen doki, ai dole magoya bayan ƙungiyar ransa ya ɓaci. A cikin wasanni 17 da suka gabata wa Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sun samu nasarori ne a biyar daga ciki kawai. Sun kwashi maki 21 daga cikin 51 da ya kamata ce sun kwasa ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. To, nace dai wannan gaskiya a ko ina ne ba abu ne wanda za a amince da shi ba. Musamman ƙungiyar da take son shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a ƙarshen kakan wasa da dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a sabuwar kakan wasa mai zuwa. Magana ta gaskiya, abu ne wanda babu mai amincewa da shi, amma mahukunta a cikin sansanin Liverpool, Jamil B. Adam, yau abin da suka faɗa kenan. Mahukunta sun bayyana cewar yanzu haka Arne Slot yana da cikakken goyon bayan su, inda ba su shirya bin sahun Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba wajen sallamar Enzo Maresca da mai horaswa wato mai horaswa Ruben Amorim. Kwarai ko da gaske, an bayyana cewar yanzu haka dole ne Arne Slot amma ya jajirce domin ganin cewa ya dawo da ƙungiyar matakin da ya dace. Ka san me suke buƙata yanzu? Suna buƙatar su dawo ta matakin taka rawar gani ne akai-akai kawai. Samu nasarori a wasanni a jere a jere a jere, ba maganar kunnen doki. Kamar yadda suka kara su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley na su ci gaba da haka, ƙwallon za su zo. Tun da karawa da Burnley sun mamaye ƙwallo kashi 73, sun kai hararan zura ƙwallo 32, wanda 11 daga cikin su mai tsaron raga ya ture. Ga shi kuma sun samu ƙwallon da ake tsammanin ya kamata ce sun zura har 2.96. Ga bugun da ka sai mai tsaron gida da Dominic Szoboszlai barar duk a cikin wannan kara. To in ka ci gaba da taka irin rawar da ka taka irin wannan wasan, nasarar lokaci ne kawai tsakaninka da ita. Za ka da kan matakin wato samun nasara ko shakka babu. Kwarai ko da gaske, ya kamata ce sun murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley ne ma cikin kwanciyar hankali na ga maka. Wato wannan dai shawo kan lamura da Arne Slot ya muga baya ba su gamsu da shi ba gaskiya. Akwai sauran rikici a gabansa. Akwai sauran rikici, bai kare ba, rikici bai kare ba, amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo.
Kada ka manta, za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.